Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matan Nasir, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajja da Malam Ibrahim duk inda Jalila ta bi da kallo suke binta, suna matuƙar mamakin yadda komai nata ya canja. Gaba ɗaya ƙawayenta na Gwarzo waɗanda suka yi wasa tare, daga masu haihuwa uku sai masu biyu, duk sun zama wasu gasanan dai. Haka suka yi ta zuwa wajen Jalila suna mamakin canjawarta. Ga harshenta ya kama Turanci, magana ɗaya biyu ne za ta juya yare, ai sai ta koma abin kallo a gurinsu. A wani lokacin Hajja ta tabbatar ma da kanta cewa Jalila ta fi ƙarfin wanda ma ya fi Nasir, ballantana shi kansa Nasir ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Shi kuwa Nasir har suka isa gidan Jabir babu wanda ya ƙara kula juna. Jabir dai sai haɗiyar dariya yake, shi kuwa Nasir sai fama da ƙuncin rai. Ranar bacci ɓarawo ne ya sace shi, da zarar ya rintse ido hoton Jalila yake gani tana koro jawabi. Sai kuma na biyu lokacin da suke hoto da Sagir da lokacin da ta waigo tana masa murmushi. Gaba ɗaya Nasir ya rasa nutsuwarsa, sai gab da asuba ya samu yayi barci. Haka ya tashi idanuwansa sun kumbura kamar wanda ya sha kuka. Sun kuma canja kala. Gefe guda kuma tun jiya Safna ke kiransa bai ɗaga ba, haka kurum yake jin kansa ba daidai ba. Washe gari ƙarfe 7 na safe ya yi shirin tafiya Bauchi, da ƙyar Jabir ya tsaida shi ya karya, kana ya ɗau hanya, Allah kaɗai ya kai shi Bauchi lafiya. So biyu suna kusan yin arangama da wasu motoci saboda baya cikin hayyacinsa, kuma yake yi hoton Jalila ne ya ƙi barin zuciyarsa. Murmushinta da yanayin salon maganarta sun ƙi barin zuciyarsa. Ko da ya isa gida kansa na sarawa. Safna na zaune cikin falo tana kallon Nasir ya shigo yana dafe kai, lokaci ɗaya yana tangaɗi. Cikin tashin hankali ta miƙe tana faɗin, "Subhanallah di, lafiya kuwa?" Ko bi ta kanta Nasir bai yi ba, ya shige ɗaki. Da sauri Safna ta tashi ta bi shi tana tambayar sa, "Wai di, me ke faruwa da kai ne? Wani abin ne ya faru da kai a hanya?" Nan ma bai kula ta ba, ya zauna a bakin gado kuma har lokacin yana dafa da kansa da ke barazanar tarwatsewa. Tsayawa ta yi a kansa tana faɗin, "Habadi, tambayar ka fa nake yi, kayi banza da ni. Ko wani abin ne ya faru da su Hajja?" A fusace ya ɗago idanuwansa jajir yana faɗin, "Haba Safna, ke wace irin mace ce ne eh? Kin ga na dawo ga halin da nake ciki, kuma ki zo kaina ki tsaya. Dan Allah dan Annabi kina damuna." Safna ta ce, "Amma di." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Dan Allah ki fita. Get out, bana son ganin ki. Fita ki bani waje, ina buƙatar na samu nutsuwa." Wani sororo kawai Safna ta yi, ta yi narai-narai kamar za ta yi kuka, tana bin sa da kallo. Kafin ta buɗe baki za ta sake magana ya ƙara daka mata tsawa yana faɗin, "Na ce ki fita, ko sai na fitar da ke ko kuma in fitar in bar miki ɗakin." Ta gyaɗa kai kawai ta juya a hankali ta fita. Ya faɗa bisa gado yana dafe kansa. Gaba ɗaya da ya rintse ido kawai Jalila yake gani lokacin da take bayar da bayani da kuma lokacin da ta tsaya da Sagir suna hoto. Abin kawai yake gani kamar a lokacin yake faruwa. A nan ya daɗe ya lalace, gashi kansa sai sarawa yake yi. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga toilet ya yi wanka, ya fito sama sama ya goge jikinsa, ya saka jallabiyarsa ya fita ya je ya yi sallar azahar ya dawo ya kwanta. Gabaki ɗaya shi cikin sama a cushe yake ji, bai jin zai iya cin komai. Lokaci ɗaya ya ji gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta toshe, ya rasa ya zai yi. Komai ya dagule masa, ya rasa me yake masa daɗi, lissafinsa duk ya kwance. Jalila kawai yake tunawa, ita ce ta yi masa tsaye cak a zuciya. Ita ko Safna tana falo ta zabga tagumi, ta shiga kogin tunani. Gaba ɗaya ta rasa lissafin me za ta yi, komai ya tsaya mata. Saboda ita dai yanzu ta san Nasir ɗan alallaɓa ne, magana kaɗan idan ta yi zai hayayyako mata yana masifa. Haka har dare Safna na nan zaune tana sake-sake, gudun kar ta yi wani laifin yasa ta miƙe a sanyaye ta shiga kicin ta yi girki, amma ko kallon abincin bai ishi Nasir ba. Ya sa kai ya fita ya je masallaci ya sallar magariba da isha'i, ya dawo ya sake shigewa ɗaki. Safna dai na zaune tana bin sa da ido domin tsoro take yi ta yi wata magana ya sake hayayyako mata da bala'i. Tana jin yunwa sosai, amma halin da take ciki ya hana ta cin komai saboda bakinta babu daɗi. Haka ta daure tana ji tana gani, ta haƙura ta kwashe abincin ta kai kicin, ta ajiye ta dawo ta shiga ɗaki. A tsaye ta same shi ya yi shirin barci, yana fesa turare zai kwanta. Ba Tare da ya kalle ta ba ya haye gadon ya juya baya ya yi kwanciyarsa. Ko tsayawa shirin barcin ma bata yi ba, ita ma ta haye gadon ta kwanta ta juya masa baya. Ta kalli gefe kamar yadda shi ma ya kalli gefe, babu wanda ya yi wa wani magana. Washe gari da sassafe suka tashi, Safina ta shiga haɗa masa ruwan wanka, ta fito kanta a sunkuye, ta same shi a tsaye yana ƙoƙarin cire jallabiyar jikinsa. Ta ɗan kalle shi gefen ido a sanye ta ce, "Ina kwana di?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa da, "Lafiya lau, ya jikinki?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana kallon ta. Ta ɗauke kai tana faɗin, "Na ji sauƙi, na warware." Ya ce, "Ba kya jin ciwon komai?" Nan ma ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh." Ya jinjina kai yana faɗin, "To dai ki tabbatar da kin ji wani abun ki sanar da ni, kin ji ko?" Ta sake gyaɗa kai ta ce, "To kenan." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ficewa daga ɗakin, shi kuma ya shiga ban ɗaki. Yana fitowa ya shirya ya fice daga gidan, ko abincin ma bai nema ba. Tunda sanyin safiya ya wuce ofis. Safina na zaune a falo ta tasa breakfast ɗin da ta haɗa mai ta jera a gaba tana kallo ya fice. Nasir kuwa ko da ya je ofis babu abin da ya tsinana. Wasa-wasa gaba ɗaya tunanin Jalila yana neman ya hana shi sukuni. Da ya ɗan rintse ido ita yake gani, ya rasa menene yake masa daɗi. Gaba ɗaya cikin sati ɗaya Nasir ya fige duk ya rame ya lalace. Har Safina sai da ta kasa haƙuri ta sake tambayarsa, "Wai di me ke damun ka ne? Gaba ɗaya baka cikin nutsuwarka, sai ka yi shiru ka riƙa shiga cikin tunani mai zurfi. Dan Allah me yake damun ka di?" Tunda Safina ta fara magana yayi mata ƙuri da ido kawai yana kallon ta kafin ya juya yana faɗin, "Safina, ni kaina ban san me ke damuna ba. Kai wani al'amari ne yake shirin faruwa da ni wanda zai yi matuƙar bani wahala." A tsorata Safina ta ce, "Di, menene shi dan Allah?" Ta faɗa tana riƙo hannunsa cike da maraicewa. A hankali ya janye hannunsa daga nata. Ya kuma miƙe yana faɗin, "Ba dole ba ne ki ji, wannan abin da ya shafe ni ne ni kaɗai." Yana gama faɗar hakan kawai ya fice daga ɗakin ya bar ta anan. Shi abin da ke damunsa yanzu, wa zai je ya tunkara da maganar Jalila? Wasa-wasa har aka shuɗe sati 2, abin ya kasa ciruwa a ransa, baya barci, kullum da tunaninta yake kwana, da tunaninta yake tashi. Da ya rasa yadda zai yi, kawai ya yanke shawarar bari ya kira Jabir. Bayan ya kira Jabir suka gaisa, sai Nasir ya yi shiru, ya rasa ta inda ma zai fara kuma mai zai ce masa. Shi kuwa Jabir jin shirin da Nasir din yayi sai ya ce, "A'a Nasir, lafiya? Wani abin ne ya faru?" Wata zazzafar ajiyar zuciya Nasir ya sauke har sai da Jabir din ya jiyo shi daga can ɓangaren. Hankali ya ce, "Jabir, magana nake so na yi da kai." Cikin tsanaki Jabir ya ce, "To ina sauraron ka." Nasir ya ce, "Dan Allah Jabir, ka gaya min gaskiya, wai shin Jalila ta zo ta ce muku na sake ta?" Jabir ya ja tsaki yana faɗin, "Oh my God, dan Allah Nasir, me yasa kowane lokaci maganar ka Jalila ne? Ina ruwanka da ita? Ka san da Jalilan ka bar rayuwarta ta wulaƙanta ta lalace? Ka taɓa damuwa da ita? Shekara nawa rabonka da ka sa ta a ido? Tun lokacin da ka bada kuɗin registration aka kawo ta makaranta, ka ƙara tuna wata rayuwar Jalila? Sannan yanzu zaka zo kana wani tambaya ta? No, ni Jalila bata gaya min ba. Ni a tunanina ma tunda hakan ta faru ka kai wa Hajja takardarta, saboda su ma ban ji sun ƙara taɗinka a matsayinka na mijinta ba." A tsorace Nasir ya zazzaro idanuwa kamar Jabir na ganin sa ya ce, "Kai, to ko ba su yi taɗi na a matsayina na mijinta ba, ai sun san akwai igiyar aure na a kanta. Wallahi ni ban sake ta ba, ƙarya take yi." Jabir na murmushi ya ce, "To yanzu da ka kira ni me kake so na yi maka?" Nasir ya ce, "Jabir, ni girman Jalila ne ya bani mamaki da al'ajabi. Gaba ɗaya ta tsaya min a raina." Jabir ya ce da wata irin dariya yana faɗin, "Wato ta tsaya maka a rai ko? Oh, daman ba ta ranka sai yanzu ne ta tsaya maka a rai? Oh, yanzu ne take daidai da kai? Ko yanzu ne ta dace da kai tunda yanzu ta yi ilimi, yar boko ce ko? Lallai, to madalla. To ai yanzu ma bata dace da kai ba saboda yanzu Jalila ta fi ƙarfin ka Nasir. Ai Safina ce daidai da kai. Saboda haka ka rungume ta ku zauna tare. Na tabbata ko su Hajja ka jewa da maganar nan, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ni shawarar da zan baka shine kar ma ka sake ka fara. Kama fara shirye-shiryen rubuta mata takardar saki, domin ina gama Hajja da kanta za ta aiko idan baka rubuta mata ba." Nasir ya ce, "Haba Jabir, ka san fa ina son Jalila." Jabir ya katse shi da faɗin, "Yaushe ka fara son Jalila? Ban san kana son Jalila ba, saboda ni da bakinka ka gaya min cewa Jalila bata dace da kai ba, ba irin matar da kake so ka aura ba ce. Oh, sai yanzu ne da ta zama 'yar gayu ta dace da ma'aikacin banki kamar ka, sannan ne zaka ce kana son Jalila?" A fusace Nasir ya ce, "Jabir, Jabir ya ce, "Ka rufe min baki Nasir, wallahi dama irin wannan ranar da wannan yanayin nake jira in yi maka fata-fata. Mara kirki kawai, wanda bai san inda ke masa ciwo ba. Yar uwarka ka ciwa zarafi, ka ciwa mutunci. Wallahi ba mai hana Jalila ta yi maka wulakanci ta gasa ka saboda irin wulakancin da ka yi mata a rayuwa. Saboda haka ka je can, kar ka ƙara kira na. In har kana son magana da Jalila, to ka tada mota ka tafi Gwarzo. Hajja ita ce daidai da kai." Jabir na gama gaya mai haka ya kashe wayarsa, ya bar shi nan sake da baki, ya yi tsuru a cikin ɗaki ya dafe kansa. Dama hope ɗinsa ɗaya ne Jabir, yanzu shi har ya isa ya ɗungumi mota ya tafi Gwarzo akan Jalila, ai sai Harji ta ci ubansa. Daga nan ya bar maganar tunda Jabir ya ƙi sauraron sa. Amma Nasir ya ga abu ba na ƙara ba ne, gaba ɗaya baya da sukuni, bai da kwanciyar hankali, sai tunanin Jalila. Wurin sati 3 kenan Nasir ya zabge duk ya rame, ya zama wani iri kamar ba shi ba. Safna ta yi ta damuwa, ta hana kansa sukuni da halin da yake ciki. Yau tun da suka tashi Safna ta rasa me yake mata daɗi, kawai ta tsira masa ido tana bin sa da kallo, fuskar ta cike da damuwa. Ta zo ta zauna a kusa da shi ta marerece kamar za ta yi kuka, ta ce, "Don Allah di, ka gaya min menene damuwarka?" Ya ɗago ya kalle ta ya ƙara kallonta. Zuciyarsa ta ce, "Wai don Allah Nasir, me Safna ta yi maka ne? Kar ka manta kai fa ka je ka ce kana son ta. Auren soyayya kuka yi, ba auren ƙiyayya ba. Me yasa za ka riƙa ɗaukar laifin da ka aikata don karan kanka kana goga mata? Saboda idan har da baka nuna Jalila ba ta da mutunci da muhimmanci ba, ba ta da daraja idanuwanka ba, ai ba yadda Safna za ta nuna. Inda ka nuna mata ita mai daraja ce, da ta baka goyon baya, ita ma ta daraja ta." A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya kalle ta, ya kafe ta da idanuwa, sannan ya ce, "Safna, na gane kuskure na. Safna, ki yi haƙuri da dukkan abin da nake miki. Ina goga miki laifin da ba naki ba ne, wanda laifina ne. Safna, dukkan abin da ya faru da ni da rashin daraja iyayena da ba kya yi da abin da ya faru tsakanina da Jalila ba laifinki ba ne, duka ni na ja, ni ne sila. Safna da ta zaro ido a kiɗime ta ce, "Jalila kuma? Daman kuna nan tare da Jalila har yanzu baka sake ta ba?" Ya dago da sauri ya zabga mata wata uwar harara yana faɗin, "Oh, kina son na sake ta ne daman?" Tana girgiza kai ta ce, "Ba haka nake nufi ba. Na ga baka taɓa yi min hirar ta ba ne." Ya ƙara buɗe manyan idanuwansa a kanta ya ce, "Ai dama ba za ki zo in miki taɗin ta ba, tunda ke kika ba da gudunmawar dukkan abin da ya faru. Safna, duk fa ke ce kika dinga zuga ni, kika riƙa ɗora ni akan hanya marasa kyau. Gaskiya baki cika mace ta gari ba, saboda idan mace ta cika ta gari ita ke karkato da hankalin mijinta idan ya kauce hanya." Safna ta ɓata rai ta ce, "Habadi, ta yaya zan karkato da hankalinka? Kayi nisa baka jin kira. Ai ba wata mace da za ta so kishiya, amma maganar gaskiya laifi fa laifinka ne. Kai ne ka nuna min cewa tun farko baka son Jalila, kamar dole aka yi maka. Ni kuma ba sai in taya ka da abin da ka fi so ba, saboda ni muradin mijina nake bi." Nasir ya miƙe lokaci ɗaya yana sakin ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas maganar ki haka take. Dukan abin da ya faru ni ne mai kaso mafi yawa a ciki, laifina ya fi yawa. Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Ba ni da idan da zan je na kalli Hajja. Kin san a duk iya wannan tsawon shekarun ban taba tambayar ina Jalila take ba, ban damu da ita ba. Duk wani cinta, shanta da yara taya a wuyana ban taba sauke nauyin ko ɗaya ba." Safna ta ɗago ta kalle shi lokaci ɗaya ta taɓe baki ta ce, "Tabɗijan, lallai kuwa akwai aiki a gabanka." Ya ce, "Safna, dan Allah dan Annabi ko zaki taimake ni mu tafi Gwarzo da ke, ki taya ni roƙon Hajja gafara." Safna ta dafe ƙirji lokaci ɗaya ta zaro idanuwa ta ce, "Ni wallahi ba za ni badi, saboda ni ma ina da nawa laifin a gurin Hajja. In je in ce mata mene? Ni kuma yanzu tsoro na Allah, tsoro na kada labarin nan ya kai gurin Abbana, ba za mu ji da daɗi ba daga ni har kai wallahi." Nasir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kenan ni da na kwanto kurar ni za ta shigo wa ni kaɗai? Na shiga uku na, ban sanya zan yi ba Safna, wallahi tallahi halin da nake ciki ba zan iya kwatanta miki ba." Ta ce, "Wani hali kake ciki?" Nasir ya girgiza kai ya ce, "Ina cikin halin matsanancin son Jalila." A tsorace Safna ta zaro ido lokaci ɗaya ta miƙe tsaye tana faɗin, "San Jalila kuma? Wai ina ma Jalilan take ne? A ina ka ganta?" Sai da ya kalle ta kafin ya koma ya zauna a gefen gado yana dafe kansa ya ce, "Ina kike tunanin zan ga Jalila?" Safna ta ce, "Ban sani ba di, saboda ni rabona da labarin Jalila tun lokacin da ya Jabir ya samar mata makaranta. Ta gama makarantar ne? Ni a tunani na fa ta koma magarinsu da zama." Nasir ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Ina Kanan da naje?" Da mamaki Safna ta ce, "Yaushe ka je Kano?" Ya ce, "Kanan da naje last week ɗin nan mana da nace miki Jabir ya kira ni." Safna ta ce, "Eh." Nasir ya ɗan kalli gefe ya ce, "Ai kandi ɗinta muka je, sun zana jarrabawa sun gama makaranta shine ta yi kandi." Safna ta kalle shi fuskar ta cike da mamaki ta ce, "Ita Jalila?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Safna, Idan kika ga Jalila ba za ki taɓa gane ta ba. Jalila ta canja, ta waye kamar ba ita ba. Ni abin da ya bani mamaki da yarinyar ma, harshen ta kamar kwata-kwata bai iya Hausa ba. Wani irin kallo Safna ke bin sa da shi tace, "Jalilan dai?" Nasir ya ce, "Ƙwarai kuwa. Kuma ni babban abin da ya bani takaici, yarinyar nan ta nuna kamar ma bata gane ni ba. Ta gaishe da kowa a mutunce, amma ni zo ki ga abin da ta yi min a yatsune. Kuma ya babban ma tashin hankali na, zo ki ga yadda wani saurayi yake goga kafaɗa da ita suna ɗaukar hotuna, amma su Hajji suna gani ga kowa, amma ba a yi tunanin cewa akwai igiyar aure na a kanta ba. Shine idan na tuna abin yake ƙona min rai." Safna ta kalle shi, ta ƙara kallon sa kawai ta kece da dariya ta ce, "Ikon Allah, ita Jalilan ne har ta goga kafaɗa da wani ranka ya ɓaci sai ka ce wata ni." Nasir ya ɗago ya galla mata harara ya ce, "Ai na ga daga ke har Jalilan matsayin ku ɗaya." Safna ta ɗaure fuska tana faɗin, "Ba matsayin mu ɗaya ba, saboda ka raba mana matsayi, ni ka ɗauke ni matarka, ita kuma baka ɗauke ta matarka ba." Nasir ya zabura kamar zai kai mata duka ya ce, "Ni na gaya miki? To Jalila tana nan a matsayin matata har abada." Safna ta riƙe baki da mamaki tana kallonsa ta ce, "To sabon salo, to ai yanzu aiki ne ja a gabanka, saboda na tabbata Hajja ba za ta taɓa sauraron ka ba. Sai dai ka yi haƙuri, zan baka shawara kafin ka tafi Gwarzo ka rubuta wa Jalila takardar sakinta. Maybe Hajja za ta kalle ka da idon rahama. Amma idan har ka tafi da wata magana, I'm sorry to say Nasir, na san cewa za ka iya kwanto ma kanka kurar da ba za ka iya kulle ta ba." Tana gama faɗar haka ta tashi ta fice daga ɗakin, ta bar shi a nan ya zauna ya yi zuru. Ya daɗe yana tunanin maganganun Safna a zuciyarsa, yana jujjuyawa ya ce, "Tabbas fa Safna ta yi gaskiya. To yanzu yaya zan yi? Gaskiya ba zan iya haƙura da Jalila ba, saboda ina son ta, ba zan iya barinta ba." Ya yanke shawarar kawai tunda dai ba shi da wani maceci sai Allah, zai tafi Gwarzo ya je ya samu Hajja ya yi mata maganar. Ita kuwa Safna tun daga lokacin ta daina damuwa da halin da Nasir yake ciki, ta rabu da shi, ta fita harkarsa, ta ci gaba da rainon cikinta. Don lokacin cikinta ya kai wata 6 ya fara fitowa, tana kula da kanta, shi ma Nasir ɗin yana ƙoƙarin kula da ita. Nasir sai da ya bari an shiga weekend, ranar Juma'a yake cewa Safna gobe insha Allahu zai je Gwarzo. Da mamaki ta ce, "A'a, maganar Jalilan ne kuma?" Nasir ya harare ta yana faɗin, "Ina ruwanki? Kar ki shiga abin da babu ruwanki. Jalila dai yar uwata ce kuma Hajja mahaifiyata ce, saboda haka kar ki ƙara tsoma mana baki a cikin al'amarinmu." Ta ce, "Ah, sai kuma ka yi me zan ce dama? Ai sai dai kawai in ce Allah ya bada sa'a." Ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin ta nufi kicin, saboda ita ta ji kamar Allah ya cire mata kishin Jalila a cikin zuciyarta. To tana ma tunanin wani irin ma kishi. Ta tabbata dai Hajja ba za ta kalli Nasir akan abin da ya yi wa Jalila ba, ko ita ta kunsa wa Jalila bakin ciki, balle Nasir irin wulakancin da ya dinga tata mata yana kaskanta ta. To in ma Hajja ta kalle shi, ita Jalilan fa ba ta da wayo ne yadda yake tunanin cewa ta waye? Ai ba za ta kalle shi ba. Washe gari da safe zuciyar Nasir cike da fargaba, ya ɗauki mota sai Gwarzo. Gurin ƙarfe 11 ya isa Gwarzo. Ko da ya iso ya iske Hajja bata nan, ta shiga makota gaisuwa, an yi rasuwa. Jalila ce kaɗai a gidan, ta gama aikace aikacenta, ita ma ta yi wanke-wanke da shara. Ta tsaftace ko'ina a gidan yayi fes-fes. Tun daga sauran gidan yake ta sallama yana kallon ko'ina, amma bai ji kowa ya amsa masa ba. Har ya karasa shigowa cikin gidan, ya shiga ɗakin Hajja yana faɗin, "Babu kowa ne a gidan, Hajja?" Ita kuma Jalila tana cikin kicin tana soya wainar fulawa, ta sauke kaskon kenan ta fito, tana sanye da wata doguwar riga wanda ya bi jikinta ya manne, ya fito da duka surar jikinta, kanta babu dan kwali, ta yi kitson kalaba. Ya bazo har kan kafaɗarta, tana fitowa suka yi ido huɗu da shi. A yatsuna kawai ta kalle shi ta ce, "La sanda zuwa, Hajjan bata nan, tana makota." Tana gama faɗa ta juya za ta koma kicin, da sauri ya ce, "Jalila." Ta waigo tana sakar masa wani kallo ta ce, "Da ni kake?" Take Nasir ya daburburce, bakinsa na rawa ya ce, "A'a, ban kira ki ba." Ta juya ta yi wucewarta ta ci gaba da soya wainar fulawarta. Bayan ta gama ta ɗauki kular da ta zuba a ciki ta fice, ta buɗe firij a falo wanda Nasir saboda kunya gyaran da ya ga Nura ya yi shine shi ma ya gyara wa Hajji ɗaki, ya saka mata har da su firij da kayan kallo. Ta buɗe ta ɗauki goran ruwa mai sanyi ta shiga ɗakinta, ta bar shi nan zaune yana binta da kallo kamar maye yana haɗiyar yawu. Ita kuwa Jalila duk tana lura da shi, a ranta ta ce, "Nasir kenan, kayi babban kuskure ma kuwa." Yana zaune a falo ya ji waya ta ɗauki kuwa cikin sassanyar waƙar soyayya. Ya juya da sauri ya kalli inda ya ji kiɗan na tashi. Haɗaɗɗiyar waya ce ƙirar Samsung, sabuwa filfil.
Ya gani, ya mika hannu ya ɗauka cike da rawar jiki yana duba screen ɗin wayar, sai ya ga an rubuta "My love". Ya zaro idanuwa cike da mamaki, a fili ya ce, "My love?" Kawai sai ga Jalila ta fito daga cikin ɗaki, ta mika masa hannu cikin ɗaure fuska ta ce, "Ba ni wayata." Ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Wayarki? Dama kina da waya ne?" Ta ɗauke kai tana yatsuna fuska ta ce, "Da nufinka kai kaɗai ne za ka yi waya a duniya? Ina da ita, my love ne ya kawo min satin da ya wuce." Rasa bakin magana kawai Nasir ya yi, ya tsaya galala yana kallonta kafin ya mika mata wayar har ta juya za ta tafi. Ta ɗauki wayar tana faɗin, "Hello my love." Tana juyawa ta ce, "La ya Nasir, na manta ban gaya maka ba, saboda na san Hajja ba ta gaya maka ba. Sagir ya ce zai turo magabatansa, za a je a yi maganar auren mu sati mai zuwa. Ya kamata a ce kana wurin." Ta faɗa lokaci ɗaya tana mai da wayar kunnenta ta shige cikin ɗaki ta rufe ƙofa. Daskarewa Nasir ya yi a zaune a wurin yana bin Jalila da kallo. Ikon Allah, shi za a maida mutumin banza? Shin sa Hajja sun manta da igiyar auren da ke kan Jalila ne har suna karɓar maganar wani? Sai yanzu ya ƙara fahimtar komai, wato komai suke yi da gangan suke yin sa, kuma suna sane, shine kawai ake nema a yi wa cin zarafi. To wallahi ba zai ɗauka ba. Da farko ya shigo gidan da fargaba kamar ba zai iya tunkarar Hajja ba, amma kishi da soyayyar Jalila sun rufe mai ido, baya ji baya gani. Huci kawai yake yi yana daga zaune, a fili ya furta, "Bari Hajjan ta zo, yau za a yi ta ta ƙare, idan ma sun manta ni zan ƙara tunasar da su ne." Yana cikin wannan halin Hajja ta yi sallama, ta shigo ɗakin tana faɗin, "Motar wa nake gani a waje kamar ta Nasiru?" Jin haka yasa ya miƙe yana faɗin, "Ni ne Hajja." Fuska babu annuri ta bi shi da kallo. Kafin ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana faɗin, "A'a, lafiya kuwa? Naga fuskar ka ta canja. Safinan tana lafiya kuwa?" Bai mata magana ba illa ya koma ya zauna ya gaishe ta ta amsa tana kallon sa. Tana nazarin wani abu, ransa ɓace ce, "Tsakani da Allah Hajja, an kyauta min kenan?" Ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Da aka yi maka menene ba a kyauta maka ba Nasiru?" Idanuwansa sun canja kala yake faɗin, "Kuna sane da cewa har yanzu Jalila tana matsayin matata ne, amma saboda wulakanci yanzu yarinyar nan wai take faɗa min sati mai zuwa za a zo maganar aurenta da wani, alhalin da aurenta a kaina. Tsakani da Allah Hajja, kun kyauta min kenan?" Wani kallon takaici Hajja ke jefawa Nasir kafin ta miƙe tana sakin dariyar takaici da tsantsar jin daɗin zuwan wannan rana. Shi ma Nasir miƙewa yana kallonta cikin mamaki take faɗin, "Wai wa ma kake nufi saboda ita ba a yi maka adalci ba?" Kai tsaye ce, "Jalila mana. Ko kun manta matata?" Aikan ya karasa maganar Hajja ta ɗauke shi da wasu zafafan marika guda biyu, wanda saboda zafin marin sai da ya koma kan kujera yana dafa da kuncinsa lokaci ɗaya yana bin Hajja da kallo cike da mamakinta. Bai samu zarafin magana ba Malam Ibrahim ya sawo kansa falon yana faɗin, "Da kyau, kin mun daidai Fatima. Wallahi da ni ne ya sama da wannan maganar sai na saka katon gatari na buge masa kai, mara kunya kawai. Yanzu Nasiru mu za ka maida iyayen banza, yanzu ne ka san mu kuma ka san Jalila matarka ce, amma duk tsawon wannan lokacin ka banzatar da rayuwarta saboda ita ba 'yar boko bace, bata waye ba, kai ba ajinta bane. Har tsawon wani lokaci muka yi haƙuri da kai wajen yadda ka fifita mace akan komai naka Nasiru, ka ji kunya wallahi, kana babba amma babban banza babban kwabo, ko Nura ba zai aikata abin da ka aikata ba. Dama baka taba jin na saka baki a cikin faɗanka da Hajja ba, amma wannan karan zan saka baki saboda Hajara ƙanwata ce, Jalila kuma ‘yarta ce, saboda haka zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ƙwato mata ‘yancinta. Ka rubuta mata takardar sakinta domin ta samu wani mijin mai adalci, mijin marainiya, ba irin ka ba mugu, azzalimi, wanda bai san nasa ba. Tashi ka fice min daga gida. Tunda ban gina shi da kuɗinka ba, ka je wajen matarka tunda ita ce komai naka. Malam Ibrahim ya faɗa cikin tsantsar ɓacin rai yana tsaye yana huci. Hajja ta share kwalla ta juya wa Nasir baya tana faɗin, "Malam ya riga ya gama magana Nasiru, dama wannan ranar nake jira, ka tashi ka fice mana daga gida, wallahi ba na son ganin ka Nasiru ko kaɗan." Ta faɗa cikin ƙwallar takaici yadda Nasir ya banzatar da su kamar ba iyayensa ba. Nasir kuwa zaman bori ya kan kujera yana bin iyayen nasa da kallo cikin kaduwa da nadama haɗi da rana sani. Malam Ibrahim da baya saka baki kan maganarsa da Hajja yau ya shigar wa Jalila. Lallai tura ta kai bango, idanuwansa sun sauya kala sun yi jajar, ya ɗago yana kallon Malam Ibrahim cikin sanyin murya kamar zai yi kuka ya ce, "Baba, don Allah baba." Na ce ka fice min daga gida ko Nasiru. Malam Ibrahim ya katse shari'a ɓace, sai jikin Nasir ya fara rawa, cikin sauri ya sako daga kan kujera ya durƙusa bisa gwiwoyinsa yana faɗin, "Din Allah baba." Hajjo, Ku yi min aikin gafara, kada ku ce za ku hukunta ni akan laifin da na aikata bisa kuskure. Ku yi haƙuri, wallahi na daɗe da gyara halina. Ku yi min kowane hukunci, amma kada ku raba ni da Jalila, ina son ta wallahi. Allah ba zan iya rayuwa babu Jalila ba. Ya faɗa wasu hawaye masu zafi suna kwaranyo masa. Hajjo ta waigo a fusace, ba ta yi wata wata ba, ta ƙara kashe Nasir da wani lafiyayyen mari. Za ta ƙara mai, Malam Ibrahim ya riƙe ta yana faɗin, bari marinsa haka nan Fatima, magidanci ne Nasiru ba yaro ba. Duk da cewa girmansa bai amfana masa komai ba, ya faɗa yana hararsa. Dafe kuncinsa yayi yana kallon Hajja yana kuka. Jalila da ke laɓa ta cikin ɗakin Hajja tana kallon abin da ke faruwa. Cikin farin ciki da kuka tana ganin yadda Hajja ta dage wajen ɗaukar mata fansa. Baba kuma yana mara mata baya. Hakika ta yi farin cikin ganin hawaye bisa fuskan Nasir. Abin da ya fi bata mamaki shine cewar da yayi yana santa. Shin yaushe ne ya fara santa? A iya tunaninta Nasir ya ce baya santa, ba zai taɓa iya son mace kamar ta ba. Bata dace da shi ba, irin su Safna su ne daidai da ajinsa. Tana cikin wannan tunani ta ji kalaman Hajja cikin ɓacin rai da fushi tana faɗin, ka san Allah Nasiru, idan har baka kawo min takardar sakin Jalila ba, ba zan taɓa yafe maka ba har abada, kuma wallahi sai na tsine maka ka bi duniya, tunda baka da amfani. Ba Nasir kaɗai ne ya razana da kalaman Hajja ba, hatta da Malam Ibrahim da Jalila sai da suka razana. Ido Jalila ta zaro lokaci ɗaya ta fara ja da baya-baya tana rufe bakinta. Shi ko Nasir cikin razana ya ɗago yana kallon Hajja ya ce, Hajja, za ki tsine min fa kika ce? Kai ta gyaɗa mai tana faɗin, ƙware ma kuwa. Da gaske nake, matuƙar baka saki Jalila ba Nasir, zan ce ka biya ni nonon da na shayar da kai tun kana ƙarami. Ta faɗa tana ɗauke hawayen idanuwanta. Dafe kai Nasir yayi lokaci ɗaya yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kansa na wani irin sarawa, shi ko Malam Ibrahim shiru yayi yana kallon Hajja, gudun kar ta ƙara furta wani abun yasa ya kalli Nasir yana faɗin, tashi ka fice, kar ka sake dawowa gidan nan sai da takardar Jalila, ka ji ma na gaya maka. Ya faɗa yana nuna shi da hannu kamar wani gaula. Haka Nasir ya miƙe yana jan ƙafa yana dafe kansa da ke barazanar tsagewa gida biyu. Jiri yake gani shi yasa ya dinga haɗa hanya kafin ya iya fita daga ɗakin. Duka da kallo suka bi shi, barin ma Hajja wacce ta faɗa jikin Malam Ibrahim ta fashe da kuka tana faɗin, Malam, kalli abin da Nasir ya jawo kansa, sanda nake wa Nasir ba zai hana na kwato wa Jalila haƙƙinta ba, ko da hakan zai saka na rasa Nasir har abada. Farin cikin Jalila a koda yaushe shine nawa, ta faɗa tana kuka, shi ko ya riƙo ta jikinsa yana faman lallashinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.